A ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano sun gudanar da wata zanga-zangar lumana domin nuna fushin da suke yi kan rashin hasken wutar lantarki da suke fama da shi tsawon lokaci. Da yammacin jiya Talata ne matan suka fito zanga-zangar daga cikin gidajensu tare da zagaye unguwar a wani mataki na bayyana halin da suke ciki.
Ni ko shekara ta 7 tun da aka kawo ni ban taɓa ganin wuta a unguwan nan ba.
Ya kamata gwamnati ya shiga cikin lamarin nan namu.
Guda daga cikin magidanta unguwar mai suna Safiyanu Ali Sani ya ce sun baiwa matan nasu goyon baya su gudanar da zanga-zangar neman wutar lantarkin saboda su suke fuskantar matsalar.
Fitowa mu yi zanga-zangan nan akan rashin wuta ne. Rashin wuta yana ci mana tuwo a ƙwarya. Muna roƙon gwamnati ta taimaka ta shiga lamarinmu. Idan muka fita unguwa muka kai magariba, ba mu isa mu kai magariba ba. Unguwar ba ta kyau, ga tafasa ta yi tsayi a unguwar, mugaye suna laɓewa a ciki. Idan mun
Zanga-zangar da suka yi, su mata su suke zaune a gida, mu ba mu maza ba. Kaga dan sun yi zanga-zanga ba za mu ga laifin su ba, saboda su suka san irin matsin da suka shiga na rashin lantarki. Saboda a yau gaskiya magana shekara 4 muke magana wutar lantarkin nan, saboda wanda ya ba mu transformer nan yau transformer mu ɗaya shekara 3 a hannun.
To ba ku taɓa kafa wani kwamiti na sa transformer ba?
Mun kafa kwamiti a unguwa. To kin san ita wuta bi gidaje mai 100 mai kwabo an harhaɗa, to kuma an sa falafalai. To ragowar dai abin da muke nema, muna neman waya da freezer, muna neman kuma gwamnati ta tallafa mana ta shigo wannan al'amura.
Muna neman afuwar mai sauraro sakamakon yin kushe da na'ura ta yi maimakon muryar Safiyanu Ali Sani da ta zo daga baya. Koken nasu ne akan koken nasu ne wakiliyar mu Aisha Aliyu Getso ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin rarraba wutar lantarki a nan Kano, Ibrahim Sani Shawai, domin jin ko sun san wannan matsalar ta unguwar. Sai duk ƙoƙarin da ta yi na jin ta bakin lamarin ya gagara, domin kuwa bai amsa kira ba da aka yi masa, har ma da gajeren saƙon da aka aika masa, sai ya zama gaba da bibiya domin jin halin da ake ciki. Ƙungiyar Mujallar Lissafi ta ƙasa ta ce ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da ilimin lissafi ne domin warware dukkan matsalolin da ke addabar su. Guda daga cikin editoci a ƙungiyar, Farfesa Ahmad Lawal, ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan tashar Freedom Radio. Ya ce ilimin lissafi na taka muhimmiyar rawa wajen warware abubuwan da suka addabi al'umma a faɗin duniya, wanda da ƙasar nan za ta yi amfani da tsarin da ta magance matsalolinta.
Wato ko ma'aikaci ne na warware matsala. Misali kamar kina shiga kicin, in kika shiga kicin za ki dafa abinci, kina buƙatar tukunya da cokali da murhu da wuta da gas da sauransu. Lissafi shine waɗannan gas ɗin. A ƙarshe in an gama abinci za a samu. Ai rashin ma amfani da ilimin lissafin ne ya sa ma ake da matsala. Inda ana amfani da ilimin lissafi duk waɗannan matsalolin ba za su faru ba, za su yi shi.
Farfesa Muhammad Lawal kenan, guda da cikin editoci a ƙungiyar mujallar lissafi a ƙasar nan da ya kasance ta cikin shirin Barka da Hantsi na nan tashar Freedom Radio. Faransa ta gargaɗi Mali akan shirin ɗauko sojojin hayar kamfanin Wana da ke Rasha su 1,000 domin taimakawa ƙasar wajen yaƙi 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da suka addabe ta. Gargaɗin ta bakin ministan tsaron Faransa, Florence Parly, bayan fitar da bayanan da aka cewa ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniyar ɗaukar sojojin hayar a Rasha domin yaƙi da matsalar tsaro da Mali ke fuskanta. Faransa ta ce matakin zai shafi alaƙar su da ƙasar, inda ta ƙulla yarjejeniya da zai zama babban koma bayan ƙasar ta Mali da ke ci gaba da samun tagomashin taimakon yaƙi da ayyukan ta'addanci daga uwar goyonta Faransa tun bayan tsanantar ayyukan ta'addanci a cikin shekarar 2012. Faransa dai na da dakaru na musamman a ƙasashen Sahel wanda kusan dukkaninsu ke fama da matsalar tsaro. Sai dai akwai zarge-zarge da al'ummar ƙasashen ke yi da ke alaƙanta uwar goyon tasu da rura wutar rikici a ƙasashen, kuma tana ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci ɗungurungum. Labaran kenan, yanzu kuma za mu je ga jerin rahotanninmu na yau. To adalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma lokaci ne na labaran wasanni tare da Muhammad Sani Uba.
Wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Cristiano Ronaldo, ya ci ƙwallo ta 136 a gasar zakarun nahiyar Turai a wasan da Young Boys ta yi nasara kan United da ci 2-1 a jiya Talata. Hakan ya sa yanzu haka Ronaldo yana kan gaba da tazarar ƙwallaye 35 tsakaninsa da 'yan wasa da suka kai shekaru 30 ko fiye da haka da suka ci ƙwallaye a tarihin gasar. A wani labarin, kyaftin ɗin ƙasar Argentina, Lionel Messi, yana cikin 'yan wasan Paris Saint-Germain da suka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bruges a gasar zakarun nahiyar Turai a yau. PSG dai za ta ziyarci ƙasar Belgium domin fafata wasan farko na cikin rukuni na ɗaya a gasar ta zakarun nahiyar Turai ta bana. A nan kuma, Liverpool za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a wasan farko na rukuni na biyu a gasar ta zakarun nahiyar Turai. Sai dai kuma AC Milan za ta buga wasan ne ba tare da ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic mai shekaru 40 ba sakamakon rauni da ya a ƙarshen mako. Idan muka dawo nan gida Kano, a wasan sada zumunci da za a buga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheshe za ta kara da Samba Kurna da yammacin yau. Haka zalika, ƙungiyar ta Sheshe za ta sake fafatawa da Sai Academy a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 3:45 na yamma. Dukkanin wasannin za su gudana ne a filin wasa na Mahaha da ke Ƙofar Na'isa. Muhammad Sani Uba, Freedom.
Tuma Dalla, labaran rana kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ko ta intanet a freedomradio.ng.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku ko muhawara kan labaran da muke kawo muku shafafen mu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Nigeria.
Kicin.
Masoyiyata, ina son cokali in sha magani.
Masoyi na, ka ɗauki comics kawai, ka yaga, sha, ka samu sauƙi.
Haka ne fa, ku yi amfani da comics ma duk kaikayin tari. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku yaga ku sha, ku samu sauƙi yana kulele in ka sha. Aha, na samu sauƙi yanzu. Ina son comics. Comics, kamfanin Orange Drugs Limited da ke yin kasuwanci da dilancinta. Maganin zai iya saka kasala. In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
A duk ranar 15 ga watan Satumban kowace shekara ake gudanar da bikin Ranar Dimokuraɗiyya ta Duniya. Tsarin mulkin da aka mafi akasarin 'yan Najeriya ke ƙorafin rashin samun biyan buƙatar al'ummar ƙasa, kamar yadda rahotanni suka nuna. Ranar ta bayar da damar yin bita kan yadda mulkin dimokuraɗiyya ke gudana a ƙasashen duniya, tare da ƙarfafa harkokin dimokuraɗiyya da nuna mahimmancin 'yancin al'umma har ma da zaman lafiya da kuma tabbatar da haƙƙoƙin 'yan adam. Wakilinmu Muhammad Sani Uba ya yi dawo inda ya nazari kan mahimmancin ranar kamar yadda za ku ji ta cikin wannan rahoto.
Gudanar da bikin ranar dimokuraɗiyya na ƙasa da ƙasa a shekarar 2007 bayan da zauren majalisar ya gabatar da ƙudurin ware ranar don ƙarfafa gwiwar gwamnatoci da ke mulkin dimokuraɗiyya a faɗin duniya. Haka zalika, ranar tana nuna mahimmancin mulkin dimokuraɗiyya ga al'ummar duniya da tattaunawa kan yadda za a rungumi tsarin ba tare da nuna wariya ba, da kuma jan hankalin 'yan siyasa kan nuna juriya da abin da doka ta tanada ba tare da yin sata ba. Bugu da ƙari, ranar tana ba da damar auna yadda ƙasashen duniya, musamman masu gudanar da mulkin dimokuraɗiyya, ke kare haƙƙin 'yan adam da samar da daidaito a tsakaninsu da kuma daƙile rikice-rikice a duk faɗin duniya. Da yawa daga cikin manyan ƙasashen duniya irin su Amurka da Faransa da Jamus sun samu ci gaba ne ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa bayan da suka rungumi tsarin dimokuraɗiyya mai cike da adalci. Ko yaya 'yan Najeriya suke kallon mulkin dimokuraɗiyya daga shekarar 1999 zuwa yanzu?
Wasu mutane a nan Kano sun bayyana ra'ayoyinsu.
Amma ni a ra'ayina, abin da yake faruwa yanzu a Najeriya ba dimokuraɗiyya ba ne ba, wani abu ne da zan iya cewa take haƙƙin bil'adama da kuma hana 'yanci ga al'umma don zaɓar shugaban da ya dace da su. Kuma wannan abin yana faruwa a Najeriya, sannan the same thing a jihata ta jihar Kano, shi ma dama ta faɗa albarkacin baki da sauran dukkanin ainihin wa filoli da a ƙarƙashin su dimokuraɗiyya take kafuwa, dukkanin shugabanninmu sun take su, suna yin abin da suka so da sunan dimokuraɗiyya.
Na farko, in muka kalli tsarin lafiya a Najeriya, za mu fahimci cewa gabaki ɗaya shugabanni da sarakuna da masu tattalin arziki, idan maganar lafiya ake yi, su gaba ɗaya ba Najeriya suke zuwa duba lafiyarsu ba. Daga masu zuwa Ingila sai masu fita America sai masu zuwa Germany, Saudi Arabia, Dubai da sauransu. Sannan abin da ya shafi ilimi, za mu fahimci cewa ilimin Najeriya yanzu akwai makarantu na primary da secondary da idan ka je ba su da maraba da gidan kiwon dabbobi, dabbobin ma da ba su da galihu, saboda akwai ɓangaren kiwon dabbobi a gidan sarakunanmu da shugabanninmu na siyasa da wasu attajiranmu da gidan gona ne na dabbobi, amma ya fi gidajen da talakawa suke kwana, ba ma makarantunsu ba. Sannan mu ɗauki abin da ya shafi ɓangaren tsaro, shekara da shekaru za mu fahimci cewa a Najeriya abin da ya shafi tsaro, sarakunanmu, attajiranmu da shugabanninmu waɗanda mu muka zaɓe su a ƙarƙashin wannan tsari na demokaradiyya kullum a tsare suke. Duk wani iftila'i da wata musiba da za ta faru na rashin tsaro, taɓarɓarewar tsaro ba ta shafar su. Amma mu talakawa kullum Allah ke da kullum, babu ran da za a wayi gari a kwanta talaka bai rasa ransa ba ko dukiyarsa.
Babban daraktan ƙungiyar sa ido kan aikin 'yan majalisu da yaƙi da cin hanci da rashawa, CISLAC, kuma babban wakilin Transparency International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya ce tsarin dimokuraɗiyya a Afirka yana cike da maguɗi da rashin adalci, dalilin da ya sa 'yan ƙasa ke ƙin amincewa 'yan siyasa.
Saboda haka za mu ga cewa gaskiya da dama a ƙasashen Afirka 'yan siyasa wasu su ba sa ƙyale, musamman ma idan ana cikin gwamnati na cikin iko, ƙyale ƙasa su tofa albarkacin su. Wannan yana takewa haƙƙin ɗan ƙasa, yana hana su su faɗa ra'ayinsu ko kuma su nuna bara'a ko kuma su nuna jin daɗin su. Abu da nake so kuma mutane su gane shine demokuraɗiyya a Afirka ana amfani da demokuraɗiyya don zamba cikin aminci, sace kuɗin ƙasa, a tattara akalar dukiyar ƙasa da sunan demokuraɗiyya. Wannan ba demokuraɗiyya ba ne. Ba zai yiwu a ce an zaɓe ka ko kuma an zaɓe ki shikenan kawai abin da za a mai da kai shine sace kuɗin ƙasa ko kuma a ringa kawo rigingimu da matsaloli.
Farfesa Abu Muhammad Fage na sashen koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya ce tsarin mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, musamman ta fuskar bunƙasa tattalin arziki da inganta tsaro, kuma jam'iyyun siyasa ma ba sa nuna adalci a dimokuraɗiyyar cikin gida.
Yau Najeriya za mu iya cewa ba ma za mu iya ba, domin an faɗa cewar babu ƙasa da tafi da talauci a shekaru 3-4 da suka wuce. An ce ita ce ainihin sansani ko cibiya ta talauci a duniya. Ka duba ƙasa irin India da irin talaucin da ake da su a wasu wurare. Ka duba ƙasa irin su Pakistan, irin Afghanistan, East Timor nan da ake zance. Ƙananan ƙasashe wanda wasu ba su fi miliyan ba, wasu kuma suna cikin talauci kamar su Haiti. Amma a ce mu ƙasar mu ta Najeriya mai arzikin man fetur ita ce tafi kowace ƙasa a duniya talauci. To kaga abin gaico ne. Rashin zaman lafiya ya sa ma manoma ba za su je gona su yi noma su ba. Rashin zaman lafiya ya kawo ni da kai da sauran mutane da ke kudu, gabas, arewa da yamma na ƙasar nan ba za su iya ɗaukar tafiya ta mil 500 daga inda suke ba, ba tare da tsoron za su ci mutum ba. Ko mulkin soja ba mu samu haka ba. Wannan yana tattare da irin talaucin da muka gina ma kanmu, kuma yana tattare da irin rashin gaskiyan da masu mulki suke, kuma yana tattare da yadda rashin adalci yake haɓaka a ƙasar nan, kuma yana tare da wato abin da zan kira cika tashi da shugabanni suke idan suka samu kansu. Cikin wannan demokaradiyya mun kai kanmu inda yawan matasa ba su da aiki. Hasali ma a wasu wuraren aiki sai ka ba da wani abu, ko kuma a ce takardar da ake kira offer appointment sai ka biya za a.
Manufar keɓe wannan ranar dai ita ce inganta rawar da gwamnatoci ke takawa wajen tabbatar da dimokuraɗiyya a duniya tare da kare haƙƙin 'yan adam. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.
Domin jin yadda hasashen masana yanayi zai iya kasancewa a daren yau a nan Kano da ma wasu jihohin ƙasar nan da jamhuriyar Nijar, ga wannan rahoto.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a daren yau washewar gari za a yi tare da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 29, daga bisani ya sauka.
zuwa 24 a ma'aunin Celsius. Dutsen jihar Jigawa makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 29, kana ya sauka zuwa 25 a ma'aunin Celsius tare da washewar gari. Kaduna washewar gari za a yi da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 26, daga bisani ya sauka zuwa 22 a ma'aunin Celsius tare da yayyafi. Katsina makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 29, kana ya sauka zuwa 26 a ma'aunin Celsius. Abuja hadari za a yi tare da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 27, daga bisani ya sauka zuwa 24 a ma'aunin Celsius tare da ruwa da cida. Legas washewar gari za a yi tare da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 26, daga baya ya sauka zuwa 24 a ma'aunin Celsius. Maraɗi a jamhuriyar Nijar, hadari za a yi da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 30, kana ya sauka zuwa 26 a ma'aunin Celsius. Zindar washewar gari za a yi tare da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 29, daga bisani ya sauka zuwa 26 a ma'aunin Celsius. Aisha Hussaini Muhammad, Freedom Radio.
Yanzu kuma sai rahoton abubuwan tarihin da suka wakana a rana irin ta yau 15 ga watan Satumba.
A rana irin ta yau 15 ga watan Satumba a shekarar 1882 ne Turawan mulkin mallakar ƙasar Birtaniya suka mamaye birnin Alkahira na ƙasar Masar. A makamanciyar irin wannan ranar ce a shekara ta 2014 Majalisar Ɗinkin Duniya ta cire dakarun wanzar da zaman lafiya daga yankin tudun Golan na ƙasar Siriya bayan kamewa da sakin sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya 45 na ƙasar Fijin da dakarun tawayen Siriya suka yi. A dai makamanciyar ranar irin wannan na Satumba 1977, ƙasar Amurka ta gudanar da gwajin makamin nukiliya a cibiyar gwajin da ke jihar Nevada. Aisha Aliyu Getso, Freedom Radio.
Da rahoton abubuwan tarihin ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga maimaicin wasu daga cikin muhimman kanunsu. Wanda cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci majalisar dattijai da ta saka hannu akan dokar takaita amfani da makamai. Haka kuma mun baku labarin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta yi sammacin tsohon shugaban 'yan sanda na ƙasa Suleiman Abba. Kun je mu da rahoto na musamman dangane da ranar dimokuraɗiyya ta duniya. Daga ƙasashen waje, ƙasar Faransa ta gargaɗi ƙasar Mali kan shirinta na ɗaukar sojojinta hayar ƙasar Rasha domin yaƙi da 'yan ta'adda. A madadin wanda ya tace labaran Amina Halilu Tudun Wada da taimakon Madina Shehu Hausawa da Abubakar Tijjani Rabiu. Zainab Aminu Bakuwar ta sada da ku da taimakon Aliyu Shu'aibu, Asma'u Muhammad Sani nake cewa sai anjima.